Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da sabon update akan wani program da aka fito da shi na Federal Government, wato NG Cares. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga sunan sana. So wannan sabon program ne wanda kamar yadda kuke gani gashi. Yawa, ga title ɗinsa nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan, "Nigeria launches World Bank's 750 million COVID-19 support facilities." So wannan tsari ne wanda aka fara shi a wannan cikin January na wannan shekara, wanda shi ma loan ne za a ba wa mutane kamar yadda kuka gani. So amma shi wannan yana da ɗan bambanci da sauran, ba kamar irin na NYF ba ne da kuma COVID-19, wanda direct ta cikin site ɗin mutum zai ga gurin applying, ya shiga ya yi applying. So wannan da fari idan mutum ya shiga link ɗin ya kawo shi nan, so za ku ga ga ɗan advert nan da suke ɗan sassakowa. So abin da yana da yawa sosai, ga sanan mutum zai rinka ganin su kamar haka. So da farko abin da mutum zai fara idan ka shigo nan ka gama karanta wannan ɗan bayanan, sai mutum ya taɓa wannan gurin nan mai ɗigo-ɗigon nan guda uku. So idan mutum ya taɓa shi, zai kawo mai ga home nan, ga event, ga gallery, ga download, sannan kuma ga about, sannan ga contact us. So shi wannan home ga shi nan mun taɓa shi. So shine wanda muka baro shi yanzu, wanda shine da zarar ka shiga application ɗin kamar yadda kuke gani gashi nan, shine zai kawo ka nan, shine home page na shi wannan platform ɗin da aka buɗe na wanda za a ba da loan ga 'yan ƙasa Najeriya. So bari mu ƙara komawa. Idan kuma mutum ya shiga event, wato zai ga abubuwan da aka yi. So gashi nan, Adamawa State Community and the Social Development Agency. So mutum yana da kyau ya ɗan samu ya ɗan kakkaranta waɗannan abubuwan yadda zai ƙara samun wasu information da wasu bayanai akan shi wannan program da aka shigo da shi. So gashi nan, abun sabo ne yanzu ake wannan sa. So idan mutum ya shigo ya ƙi ƙasa, zai iya karanta waɗannan bayanan. So again, bari mu ƙara taɓa wancan gurin na menu. So bayan event ga kuma gallery, shi ma abubuwa ne wanda mutum zai iya zuwa ya ga hotuna. So amma duk wannan ba shine abin da ya fi muhimmanci ba. So bari mu ƙara koma kan profile ɗin. Wato abin da ya fi muhimmanci shine wannan wajen download ɗin. So wannan mutum zai shiga ya yi downloading na document, waɗanda da a document ɗin nan shine zai ga yadda mutum zai iya nemi wannan loan. So kun ga abu na farko, wannan addendum ɗin nan, to requirement to request for expansion of interest. So za ka yi downloading ɗin wannan abun ka karanta. Sannan kuma ga NG Cares nan, technical workshop. So shi ma za ka ga abubuwan da ake na workshop, wanda duk event event ne wanda mutane za su yi. Kuma shi wannan loan, idan mutum ya tsaya ya karanta, zai ga akwai abubuwa da yawa waɗanda ake buƙata, kamar su CAC da kuma shaidar kayi wani karatu na wani technical, kamar haka, kamar entrepreneurship. Ana buƙatar mutum ya zama yana da entrepreneurship, sannan kuma mutum yana da shaidar yana da sana'a, wato CAC. So sannan ga request for. So ga dai abubuwan nan da ake buƙata kamar yadda kuke gani, ga sunan term of reference. So waɗannan abubuwan su mutum zai yi downloading. To a waɗannan abubuwan ne idan mutum ya yi downloading, zai ga agent agent na kowane state da yake sun tsara abin. Abin yana da faɗi sosai. To dole sai mutum ya yi downloading ɗin waɗannan abubuwan, ko kuma mutum ya shiga sosai cikin site ɗin ya karanta sosai, zai ga abubuwan da suke buƙata. So bari mu ƙara taɓa wannan kamar yadda kuke gani. Bari mu koma home. So idan mutum ya yi downloading ɗin waɗannan document ɗin, to a shine zai ga agent agent na kowanne state da yake sun raba shi. Kowanne state akwai adadin kuɗin da za a raba musu, sannan kuma akwai waɗanda aka naɗa wakilai waɗanda su za a yi contacting na shi wannan tsari da aka shigo da shi. So ba wani daɗewa za mu yi ba a bidiyon, kawai sanarwa ce. Mutum zai iya ƙara shiga ya yi bincike akan wannan tsari na wannan program tun da sabo ne. Ba wani bincike muka yi sosai akai ba, amma abin gashi nan na gaske ne kuma na Najeriya ne, wanda za a ba da loan ne ga waɗanda suke buƙata, musamman masu sana'a. So idan mutum yana da ra'ayi, yana da sha'awa, zai iya ƙara shiga ya bincike sosai akan abin, sannan sai kuma mutane su yi applying. Allah ya ba da sa'a.
So a nan za mu dakata da bidiyon namu, sai kuma wani lokaci. Har ila yau dai muna roƙonku, idan mutum sabo ne, ya daure mana subscribing, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan kuma a yi sharing. Mun gode.